Hana na aikin ka ba Azra'ilu. Allah ya ce zan yi mutuwa kuma kai zana ba Azra'ilu. Babu tausayi in aka jira aikin mu za ka yi Azra'ilu. Allah ka cika mu. Allahu ya ce masa jin tausayi idan na jira. Malam da lokacin ka yayi kwatsam zai zo za ka gangara. Idan kana da annabi yayi ma sauƙi wajen kira. In ko babu shi to inna lillahi ga ka ga Azra'ilu. Ba ruwana. Yana kyau na gaishe ka ya mala'ika Azra'ilu. Wallahi ni yana burge ni idan na yi nazari. Azra'ilu. Lokacin da ya so ɗaukar ran ɗa bashari. Azra'ilu. Ya yi ladabi ya zo a sufar kyau ta zahiri. Azra'ilu. Mustapha ya ce wane ne kai a ladabi ya ce Azra'ilu. Ya ce wa shugaba na zo ne domin na kai da kai Azra'ilu. Sannan ilahu ya ce in ka so in taho da kai Azra'ilu. In ka ce na koma zan koma ban musu da kai Azra'ilu. Yin hakan da kai ka burge ni ba na gudun ka ni Azra'ilu. Aikin ka na kyau na gaishe ka ya mala'ika Azra'ilu. Ina masoya Azra'ilu. Ai jiki na ga Azra'ilu. Allah ya cika mu. Aikin ka na kyau na gaishe ka ya mala'ika Azra'ilu. Shi ne ke rabon biza gun kowa a duniya Azra'ilu. Sa ya baka mai kyau ka mara kyau sai wacce kai siya Azra'ilu. Idan ka ɗau ruhi na bi wa yaudara Azra'ilu. Ka je ya sanya ni ga sabo na aje maka a kai Azra'ilu. Mutuwa gare mu akwai sauƙi ga wanda ya biɗa Azra'ilu. Inda kullu nafsin za'iqatul mauta an faɗa Azra'ilu. Mu bar gudun jami aiki mai kyau da za a yi faɗa Azra'ilu. In lokaci na yi ni ma ka zo mu ƙarasa Azra'ilu. Aikin ka na kyau na gaishe ka ya mala'ika Azra'ilu. Muhammadu Rasulullah ya akuna ina ya kai Azra'ilu. Babu fargaba a gurina inda ina da kai Azra'ilu. Ka zo gare ni in ya zo ɗaukar ran ya tar da kai Azra'ilu. Ka je da shi da su mai so na da bishi a hankali Azra'ilu. Idan ya ɗauki ruhin da aka karɓa ka je da shi Azra'ilu. Ka bar shi gunka har ranar mahashar jikin ya so ga shi Azra'ilu. Idan na samu wannan na dace zan alfahar da shi Azra'ilu. Na bi ka ko'ina ba ma rabuwa da kai ubangidan Azra'ilu. Aikin ka na kyau na gaishe ka ya mala'ika Azra'ilu. Mala'iku guda huɗu babu kamar su gun Rabbana Azra'ilu. Farko mala'ika Jibril Mika'il ɗan tuna Azra'ilu. Sannan mala'ika Israfilu dole na bayyana Azra'ilu. Ga na hudun su nan kuji zan furta shi ne mala'ika Azra'ilu. Rabbana ka ƙara salati gun mai cikar isa. Sanadin sa kai rai kai mutuwa isarsa ta isa. Wanda ya kalla Allah sai na tuno kalimu mai asa. Ko na bayyana ko in yi shiru kana saman su mai Isma'ilu. Aikin ka na kyau na gaishe ka ya mala'ika Azra'ilu. A nan gurin nake ban kwana na bar ku na tafi Azra'ilu. Na fake da annabu ko a ina zai bani tallafi. A yanzu gani nan amma wata rana kwana tafi. Ni yam sha'iri yau nai nazari nai magana akan Azra'ilu.
Mala'ika Azra'ilu, to tunda umarnin Allah yake bi, Dole mu ce aikinsa da kyau. Allah kuwa. Allah ya saka da alheri. Malamin Sufayim Sha'iri kenan. To yadda ya shigo annabi.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya maimaita lafiya, Allah ya kiyaye yaya, a wannan lafiya, sauƙin lafiya shehu. Shehu shehu kenan, shehu malam kenan. Ai idan rana ta fito gabas ta leko, tafin hannu ba ya ƙara hasken kenan. Shehu shehu kenan, shehu malam kenan. Ai idan rana ta fito gabas ta leko, tafin hannu ba ya ƙara hasken kenan.
Hayya wani a tafi mai har zuwa sama kai.
Ya ilahi alamin gani yau ma na zo. Bai cika ne gwarzon maula ya tabbar zo. Ƙara ƙarin hikima ka ƙara ƙarin ƙwazo. Babu mai mun haka banda kai idan har na zo. Da dalilin khaira ta annabin da ke nan. Shehu shehu wahidin qadir rabbi ƙara nan hasanati. Yan baye musulmi hasanati. Cikin salatin ya rabbi sana alil baiti. Sa sahabbansa da auliya su ne saiti. Na zuwa gun Mahmud annabi na kenan. Shehu shehu kenan. Sada Umar Usman Aliyu zakin Allah. Sayyidi Abubakar jarumi na manzon Allah. Shehu Tijjani da Jilani da Barhama Kaula. Baba Jabu mu je na manzon Allah. Shehu bana idan ka yi labari shi kenan. Shehu shehu kenan. Shehu malam kenan. Ai idan rana ta fito gabas ta leko, tafin hannu ba ya ƙara cikin kenan. Yau yaban na gida ne zan yaba malin ilm. Ma'ana shehu uba na arifi maulanmu. Duk abin da muke so a take shi zai bamu. Shehu mabare ƙara lamani a gare mu. Mi tarere mu gun imamu na shi kenan. Shehu shehu kenan. Sannu shehu lafiya baba mai annabawa. Ko ina birni ƙauyuka kana za.
Kana faɗin burge annabinmu babu gazawa, babu mai
Ja maka sai idan da kiki wawa wanda bai san Mahmudu kun ji kankan kenan. Shehu shehu kenan. Shehu kullum yaƙin sa kan aso annabi ne, ba dare ba rana kowa fa ya san haka ne. Ko ina in ka kira shi shehu zai zo maka ne. Bayan ware nan gaya ko ya so da birane, babu bambanci gunsa shehu malam kenan. Shehu shehu kenan. Shehu malam kenan. Ai idan rana ta fito gabas ta leko, tafin hannu ba ya ƙara hasken kenan. Shehu bani na annabi mai abin mamaki, in yana tarihin annabi sai kai shauki. Balle ma in shehu na bayanin yaƙi, kai zaton ma yayi rayuwa da shi da ma'aiki, dan irin yadda yake fadar ma'aikin kenan. Shehu shehu kenan. Bai da girman kai shehu ba da mai fara ne, in ka dube shi yana a tsaye ko ba zaune, fuskar sana shirki da walwajen annabi ne. Shehu bai da fushi ko da gobe mu shaida ne, take zai ma abuwa ya ce ka je shi ne. Shehu shehu kenan. Jarumi kun tsayuwa wajen fadar annabi ne, wani abin mamaki baya lacca zaune. Shehu ya sallama rayuwarsa kan annabi ne. In ka zo da gayyatarsa shehu zai zo maka ne, ko yana wani uzurin a take zai bar shanan. Shehu shehu kenan. Shehu malam kenan. Ai idan rana ta fito gabas ta leko, tafin hannu ya ƙara hasken kenan. In yana tafsirin Qur'ani kuma zalla, shehu malam yana tafsirin dalla dalla. In ya fassara sauran shehu na manzan Allah. Sai ba ka tarihin yadda ta zo daga Allah, da mai ya fara tsar da ayar ta zo kenan. Shehu shehu kenan. Na iya ka huta a gaida angon mama. Sannu gumbar dutse na shehu mai ibrima. Mai Abul Abbas shehu malam mai barhama. Za mu je mai jirani ko in ce dan umma. Yawa ne ko dai cikin saƙon san maganan. Shehu shehu kenan. Angon hajiya Hausa ba gaba da gaba.
Ba gaba da gaba ba.
Bayan ma shehu ban ga mai ja maka ba. Wanda duk suka ja babu wanda bai je kasa ba. Tun da dai karke annabin ma ai ka yi gaba. Dole ne a ganka har a barka ka shi Sara da sassaka
baya ya gamji tete.
Sadauki bai ja da zaki Waje na ɗaukar kaya kila sa ɗauko sango.
In har ya taho.
Marke marke babu mai maka waige in ka taho. Ka ci gabas ka ci arewa, shehu malam kenan. Shehu shehu kenan. Mai laya kauce kiyaye mai zamani.
Bahar muhimmi
shehin zamani. In ya zo rijali sai
Jumum suna da tunani.
In ya karɓi sifika abin ya fara bayani. In ya gama
to an tashi, shehu malam kenan.
Shehu malam kenan.
Tafin hannu baya kara hasken kenan.
Motsin ga annabi.
Baba baba akwai ka riƙe shi alazumi. Mai buɗe taskuna na wadata wanda kake wa ba Hashimi. Shi ya nufa kai daɗi gaske wanda ya zarce wa ilimi. Duk tafiya kar ta je wajen kaga yaran mu ta ga hankali. Annabi ne hayya.
Salamu alaikum
A ɗaga hannu sama.
Salamu alaikum mai san ka baya ba.
Jinjina wa Annabi
Salamu alaikum shatatallin waha.
Sarki.
Salamu alaikum ya mai cikakken Salamu alaikum mai gidan namu mujibu. Salamu alaikum ya maganin kazzabu. Salamu alaikum mutayi ranar kudu. Salamu alaikum gare mu kai mustaladu. Salamu alaika sirrin cikin alhamdu. Salamu alaika mai gidan duka autadu.
Sarki.
Salamu alaika ya mai gidan hubaldu. Salamu alaika anta sahibul madadu. Salamu alaika ya Ahmadun fa Ahmad.
Sallallahu alaihi
Salamu alaika ya mai gidan Dawudu. Salamu alaika sunanka ne Mumajjadu. Salamu alaika sunanka ne Famajidu. Salamu alaika mai mukamul Mahmud.
Muhammad.
Salamu alaika musabbitul isbadu. Salamu alaika ubangidan su Ubaidu. Salamu alaika ya mai gidan su Sadu.
Shine dai.
Salamu alaika ya farjinin nukaba'u. Salamu alaika ya mai gidan Hulafa'u. Mai gidan Saddiqu, mai gidan Faruku da Usman al mai Ali Sadauki da Zara Kara. Labbaika, labbaika wasu alaika, annabin du kai ka zo da
Komai, ya raba mana komai.
Komai ka ce babu komai, sanadinka ne annabin komai, wani aikin ma sai ranar mashar, annabin komai Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai mana komai, annabi kai mana komai, kai mana komai, annabi kai mana komai. Sarki
Ubangiji masanin gaibu mai ɗaukewa mai
talauci kuma babu. Mata na ka kara kara mun gurgu da ma'aikin ka zul'ula mai raba komai. Kai mana komai, annabi kai mana komai. Allah zul jalali kai targan tsira, ana tsiran da za ya ɗauke kura. Kasilar sa na samu kai na kan shura, a fagen baitika da kai in zama jarumai. Kai mana komai, annabi kai mana komai. Tsar Ali sahabbai ya Allah, a cikin tsiran da kai wa manzan Allah. Abubakar, Umar, Usman na kalla, har da Ali da Fatima sun gama komai. Kai mana komai, annabi kai mana komai. Kauci sassaka ake kani kan kwalo, wani haske gare mu yau da ya huɗu. Baba da su Rasulu ne ke yin fado.
An buga dole a bar mai.
So dan kana son annabin rahama, gaban ka annabi, bayan ka annabi, shehu sha sharafinka, shan ubala muna bayan ka, mai rainon matasa masoya annabin rahama Muhammadu Rasulullahi. Kai mana komai, annabi kai mana komai. An kai da mafiya zan dawo hanya.
Alaihi wasallam. Kai mana komai annabi, kai mana komai. Kai wasa guri yake samu Duk abin da babu kyau yayi mana canji.
Eh mana.
Ya kawo abin da ruhi ke sanji. Bako guda ko dole ne fasara mai. Kai mana komai annabi, kai mana komai. Qur'ani ya faɗa mu zam yin sallah. Ya aka yanta mu daga manzon Allah. Shi ne ke warware sunna da farilla. Ban amsa nan gurin ina mai cewa. Kai mana komai annabi, kai mana komai. Azumi, zakka, mu duba Alƙur'ani.
Eh mana.
Nan ne dai za ka ji su fanni fanni. Rarraba ya aka yin su sai mai nuni. Shi ne ke warware su nan ba gwarawai. Kai mana komai annabi, kai mana komai. Ba wando ba riga ba mu da kaya. Ma'ana ba farin sifar tsarin tafiya. Sai da ya zo muka samu babbar aya. Kai ladabin annabin ga ya gama komai.
Allah ya nufin Muhammadu Rasulullahi. Allah ya saka da alheri. Eh, ladabin annabi ya hada da komai da komai. Ya mamaye komai. Allah ya saka da alheri. Malam Siraja dan Maka kenan.
Tun da gidan shehu za a shiga, duk wanda ya tafa shehu ya tafawa, kuma annabi ya tafawa. Saboda haka kar a daga, in aka daga kar a sauke. A ta tafi mana, a daga. Hayya, i mana saka mana ita. Ka ƙaro mana bolin, a ƙure bolin ɗin gabaki ɗaya ma, ai ta gidan shehu ce. Ƙure mana bolin ɗin.
A taka lafiya. To shakallo, shehu ya ce shakallo za a yi. Eh, shehu ya ce gidansa za mu shiga. Mu je mu sa shi a gaba mu ta kallonsa muna jin daɗi. Allah kuwa. Kowa ya ce Allah ya ƙara wa shehu lafiya. Sai da ya Allah ya jaddada mata rahama. Maulana Shehu Yahaya, Allah ya jaddada masa rahama. Shehu Allah ya ja mana kwanansa ya ban mana shi mai ta kallonsa muna jin daɗi cikin lafiyarsa da nutsuwa. Hayya, Annabi Muhammadu. Hayya.
Kuma jinjina wa maulaya, arifi waliyan Allah, hadimin Rasulullah, shaku balabawan Allah. Kuma jinjina wa maulaya, kuma tafa wa maulaya, kuma tafa wa maulaya, amma ku tafa wa maulaya, can haka ku tafa wa maulaya, tafa wa maulaya, ɗan uwa a tafa wa maulaya.
kai, Hayya.
Shakallo kuma sha tambura, giwa ka fi gamo shakun bala mai adagawa da kai na fake. Shakallo kuma sha tambura, giwa shakun bala mai adagawa da kai na fake.
Ba a tafi da haka.
Ya balle ya yi da uwa tsayayye ba mallakin duniya. Mai raya rayuwa mai ya fasa babanin da ya yi jiya. Kai ne ka ce mu roƙe ka za ka bayar gare mu ba zai tsaya. Ka mini lamanan bai duka ila ki gare ka komai yake.
In ba za ku tafa ba ku daina kallo na.
Gare da salati ga wanda ya taka shimfiɗar kudura. Sirrin nubuwa mai suna dubbai abba da sayyada Zahara. Sarkin riƙon amana na Abubakar da Ali sa maza zabura. Haɗe da shura ba'u madubin duban mu masu girma suke. Sha kallo kuma sha
Ba ku amshi a.
Mai takama da Allah, a gaida kai a rufe uban tafiya. Sufi kake uban sufaye, wuya sai da abu kaya. Tarko da mahajubai, a gaida maula ya sa maza a jijiya. Wani mutum ya san ka ya gana mukamin ka ga makami ake. Shakallo kuma shatan kiwa kafi da moshe malamai alaka.
Shehu, Ba tafin kai.
Ka cika ka isa shaka ubalare ne a gangare ka iya. Ka shafa halarori maula ya kasa maza cikin tunaniya. Ka garanti da shawo ubala da sunan ka ka fito duniya. Murna muke da samun kashe gudan san ka kara haske muke.
Duk wanda ya tafa, to Allah ya sa shi bai gana sai da shehu.
Eh, kai da kwaran kwasar mara gaskiya a dole in yi ma
Tambaya. A daga hannu sama ai wa shehu tambura. A daga hannu, duk wanda ya tafa, to Allah ya sa ya tafa a gaban shehu. La ilaha illallah. Wannan tambarin shehu ne. Duk wanda ya farin ciki da shi, to shehu yana son sa. Eh, sha kallo kenan. Ko ina muka je shi yake zama abun kallo mu a gurin mu ai yau.
Iya, kai da kwaran kwasar mara gaskiya a dole in yi matan fura. Kallon kaɗai a rumbai suke su zubi da rahuna su koma bara. Kashe kamar sakakken hannu a kyauta maula ya kagagara. Kayi ta ta kayi ta sauran shako ba lasa ɗauki kake. Sha kallo kuma sha tambara.
Shehu. Na fahimci wani gaskiya kuke yi.
Shehu hadima ƙauna da yawa ka san dauni ya sha sassaka. Burin tusan ya bar gaba maula ya ba mai isar ya taso maka. Kowai ta haka bashi ya zo in ya iso da razana zai zaka. Don kwarjinin ka ya isa ya gamsa ke gwarzo da ƙarfi kake.
Ya ne kuna kura min ido, ku ci gaba kuma ai ta zama mana.
Karya garkuwar nauyin makiya su sha dakar uban zawiya. Mai zangayar shiga haihuwar mata su bai shehu sha tambaya. Sannan ku tattaban neman madadi shayar da ni ina magiya. Ka bani taba'i ka yi mun jallabe in tsallake dukan sarkake. Sha kallo kuma sha tambaya.
Duk wanda ya tafa in bai gaji ba, to Allah kai ya gaji da shi a soyayya annabi.
Razanar zukatan maƙiya solon nutsuwar maso annabi. Ka nisa cikin halarar Allah dole ai tafi kafi dafi. Garuruwa suna ta tururuwar zuwa ganin ka sha ladabi. Ka zaga duniya loko sako ko ina faɗar ka ake.
Wayo shehu, muna son ka wallahi.
Eh, sha tururuwar masana Allah sauran su wasu dawo ilimu. Dole sun fi sun yarda sun saka maka ka zamo imamu. Mutanen da ne sansanin asirar shehu baharin ilimu. Inuwa mahutar gajiyayyu a halan da kai na fake. Sha kallo kuma sha tambara. Kiwa kafi da mu shagon malamai alkama da kai na fake. Sarjan magagin furci da tija shamar dafa.
Na tuna sanda ya je maulidin Legas aka yi ta jazzaba. Faduwa suke wasu na ihu da kabbara suna huɗu ba. Ka riƙe kana ta faɗar ƙadarin annabi jazzaba ke.